Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na wannan lokaci. Shugaba Buhari ya ce rashin tsaro na kassara tattalin arzikin Najeriya. Atiku Abubakar ya ce ƙungiyar ASUU ba za ta sake shiga yajin aiki ba idan ya zama shugaban ƙasa. A labarin ƙetare kuwa, ƙidayar sakamakon zaɓen Kenya ya shiga kwana na uku. Sai kuma a fagen wasanni, inda Najeriya ta doke Faransa a gasar cin kofin duniya ta mata. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. An buƙaci al'ummar musulmi da su kasance masu tsoron Allah kuma su riƙe addu'o'i domin samun mafita daga halin da Najeriya ke ciki na matsaloli daban-daban. Na'ibin babban limamin garin Jos, Sheikh Ghazali Ismail Adam, shine ya yi wannan kira da yammacin Juma'a a gurin taron zikiri na yi wa ƙasa addu'o'i don shiga sabuwar shekarar Musulunci da ya gudana a babban masallacin Juma'a na garin Jos. Da yammacin Juma'ar ne dai malamai, alarammomi, masu sarauta da sauran al'ummar musulmi suka haɗu a babban masallacin garin Jos don gabatar da zikirin shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda aka nemi yafiyar Ubangiji da nema wa ƙasa mafita daga halin da take ciki. Da yake zantawa da manema labarai, na'imin limamin garin Jos ya buƙaci al'ummar musulmi su haɗa kai, su zama 'yan uwan juna, kana su koma ga Allah don fita daga halin da ake ciki. Yana mai ƙarawa da tunatar da al'ummar musulmi muhimmancin taimakekeniya a tsakaninsu. Shi ma a lokacin da yake tofa nashi albarkacin bakin, mai girma makaman Jos Injiniya Mansur Salihu na Kande ya jaddada muhimmancin komawa ga Ubangiji domin samun sauƙi daga gare shi, yana mai cewa kaucewa hanyar Ubangiji da aka yi na daga cikin musabbabin shigar ƙasar nan halin da take ciki a yanzu. Shi kuwa a nashi ɓangaren, babban malami a nan birnin Jos ɗin jihar Plateau, Sheikh Muktar Adam, ya tunatar da ɗokacin al'umma muhimmancin haɗin kai da taimakekeniya ba tare da duba rarrabuwar da ke tsakaninsu ba. Shi ma a nashi ɓangaren, Sharif Nasir Alfalaki, wani matashin malami a nan birnin Jos, ya jaddada muhimmancin haɗin kai a tsakanin al'umma tare da yin kira ga al'ummar musulmi da su zama masu taimakawa juna a tsakaninsu. Wakilinmu na tashar Unity TV da Rediyo, Haruna Umar, ya rawaito cewa mabiya addinin Musulunci na taruwa duk farkon shigar sabuwar shekarar Musulunci domin neman yafiyar Ubangiji da kuma neman dacewar shi a sabuwar shekarar da aka shiga, inda shugabanni da mabiya ke gabatar da jam'in zikiri da addu'o'i wa kawunansu da ma ƙasa baki ɗaya. To daga nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar tarayyar Najeriya, bari mu tafi birnin Abuja, fadar shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce rashin tsaro da Najeriya ke fuskanta na barazanar gurgunta shirin aiki da jami'an tsaro da albarkatun ƙasa da kuma yanayin tsaro a ƙasar nan. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne ranar Juma'a a birnin Abuja yayin ƙaddamar da wani daftari na taƙaita rikice-rikice na ƙasa da nufin cike giɓin da aka samu ta hanyar aiki da jami'an tsaro masu yawa ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatu da hukumomin gwamnati. Shirin da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da kuma haɗin gwiwa da hukumomi zai tabbatar cewa an samu nasara wajen daƙile rikice-rikice a faɗin ƙasar nan. Shugaba Buhari ya tuna da cewa a lokacin da gwamnatinsa ta zo kan mulki, Najeriya na fuskantar matsalolin tsaro da dama, kama daga ta'addanci da garkuwa da mutane da fashi da makami da har-haren ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da satar ɗanyen mai da sauransu. Har ila yau, Shugaba Buhari ya jinjinawa mai taimaka masa a ɓangaren sha'anin tsaro da kuma sauran hukumomi saboda samar da shirin, inda ya ce hakan ya nuna zimmar da ake da ita na ganin an magance rikice-rikice a faɗin ƙasar nan.
Gwamnatin tarayya ta bankaɗo sama da naira biliyan 3 da miliyan 200 na kuɗaɗen da aka sace a shari'ance daga watan Maris na shekarar 2021 zuwa Mayun shekarar nan ta 2022. Wannan na zuwa ne saboda an samu naira biliyan 1 da miliyan 82 daga sayar da fom ɗin gwanjo da ma sayar da kadarori a shekarun farko a mulkin shugaba Muhammadu Buhari. Attorney Janar na ƙasa kuma ministan shari'a Abubakar Malami ya bayyana hakan ne ga 'yan jarida ranar Alhamis a zama na 46 da ake yi, wato da aka yi a fadar shugaban ƙasa wadda kwamitin sadarwa na shugaban ƙasa ya shirya. Malami ya bayyana cewa an riga an yi amfani da kuɗaɗen da aka gano akan ayyuka da suka ƙunshi gadar Niger ta biyu, titin Kano zuwa Abuja da babban titin Lagos zuwa Ibadan. Gwamnan jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya Nyesom Wike ya ce bai kai karar ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ba. Ya bayyana haka ne a ranar Juma'a a wani wajen taro da manyan wato jam'iyyar a birnin Fatakwal. Ya ƙara da cewa bai wa kowa izinin kai ƙararsu kotu ba. Tun da fari dai wasu rahotanni sun bayyana cewa Wike da wani kusa a jam'iyyar ta PDP mai suna Nugent Ekamon sun shigar da ƙara mai lamba FC wato FHC/ABJ/CH/7/782/2022 da ke ƙalubalantar janyewar Tambuwal daga zaɓen fitar da gwani da kuma goyon bayan Atiku a yayin zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar ta PDP. Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP har ila yau Atiku Abubakar ya ce muddin ya zama shugaban ƙasa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ba za ta sake shiga yajin aiki ba. Atiku Abubakar ya bayyana hakan ne yayin magana a bikin ranar matasa ta duniya a birnin Abuja ranar Juma'a, inda ya ce mahaifinsa bai so ya je makaranta ba amma daga baya ya jajirce da kuma shiga makaranta har zuwa matakin jami'a. Wazirin na Adamawa ya ƙara da cewa hakkin kowane matashi shine samun ilimi, inda ya ce yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ke yi da kuma rashin magance matsalarsu da gwamnati ta gaza yi da cewa abin damuwa ne. Ya ƙara da cewa hakan ba za ta taɓa faruwa ba a ƙarƙashin gwamnatin PDP ko kuma gwamnatinsa idan aka zaɓe shi. Har ila yau Atiku ya ce shi mutum ne mai bunƙasa harkokin ilimi, inda kuma ya ce hakkin kowace gwamnati ne ta tabbatar an baiwa kowane matashi a ƙasar nan hakkokinsa, musamman a ɓangaren ilimi. To daga batun siyasa da kuma ilimi a nan Najeriya, a ƙasar Kenya kuwa batu ne da ya shafi na zaɓe na shugaban ƙasa. Mutanen Kenya na ci gaba da dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa tun bayan jefa ƙuri'a ranar Talata, lamarin da ba a ga jama'a da yawa sun fito kaɗa ƙuri'a ba. Hukumar zaɓen ƙasar na ci gaba da tabbatar da sakamakon zaɓe a cibiyar ƙidayar zaɓen ƙasar a babban birnin Nairobi. Har zuwa lokacin da muka samu wannan rahoto dai ana ci gaba da ayyuka da yawa yayin da wakilan jam'iyyu daga duk faɗin ƙasar suke ci gaba da miƙa saƙo domin tabbatarwa. Masu lura sun yaba wa hukumar zaɓen ƙasar domin gudanar da aikinta ba tare da matsala ba. Hukumar zaɓen ƙasar ta Kenya dai tana da kwanaki 7 bayan zaɓe kafin ta bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. To a fagen wasanni kuwa, Najeriya ta doke Faransa da ci 1-0 a wasansu na farko na rukuni na uku wato Group C a turance na gasar cin kofin duniya ta mata na 'yan ƙasa da shekaru 20 a Costa Rica ranar Alhamis. Ƙwallo ɗaya tilo da Floris Sebastian ya jefa bayan minti na 85 ita ce ta baiwa tawagar ta Falconet maki ukun shan kashi na farko da Faransa ta taɓa gamuwa da shi a matakin wasannin rukuni na gasar tun da aka ƙirƙiro ta. Tsananin yanayi na iska da ruwan sama a filin wasan na ƙasa na St. John's ne ya sanya aka dakatar da wasan tsawon kusan sa'a 1 da minti 21. Wasa na gaba da Najeriya za ta yi shine da Koriya ta Kudu, wadda ta doke Kanada da ci 2-0 a wasansu na farko a ranar Lahadi. To kuma wannan rahoto na wasanni da Najeriya ta doke Faransa a gasar cin kofin mata ta duniya shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya.
Kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alheri, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.